Makwaɗaita da masu kiwon ƙwalama a Maraɗin Jamhuriyar Nijar za su ƙaddamar da yawon farmakin kwalaman naman sallah a Katsina da birnin Kanon Najeriya. Maraɗawa dai sun daɗe da al'adar kiwon ƙwalama a ƙasar Nijar, abin da ke janyo musu halakan dakarun tattalin arzikin aljihunsu a tukuban masu tsire da balangu. A ƙarshe dai, ƙungiyar mata malaman jami'ar soyayya a Najeriya ta amince da tayin zaman sulhu tsakaninta da gwamnatin maza a ƙasar. Tun a farkon azumi ne dai maza suka tsuke bakin aljihunsu daga yi wa mata hidima a Najeriya. Matakin da ƙungiyar matan ke gani a matsayin dakushe ilimin soyayyen mambobinta. Ana kuma sa ran sulhun zai buɗe bakin aljihun maza domin yi wa mata hidimar sallah a ko'ina a Najeriya. Tsintsiyar Najeriya ta kusa share burin matasa masu neman zaɓaɓɓun kujerun siyasa a Najeriya. Ana zargin tsintsiyar ne dai da lulluɓe kujerunta da farashin ko da kuɗin ku sai da rabon ku. A makonnin baya ma dai an zargi lemar ƙasar da ba sani ba sabo ga maneman cikinta, abin da ya sa daga baya suka yi tsaka tsami a farashin matasan cikin nata. Ita ma dai tsintsiyar ta fara a tsaftan biri ga farashin mata da matasa a Najeriya. Matashi Idris Kalgo ya cika rabin burinsa na tilasta Waziri Atiku ya tsaya takara a Najeriya. A baya dai Idris ya yi tattaki zuwa Dubai domin isar da saƙon matasan Najeriya ga Wazirin Adamawa na ya tsaya takara ko su haɗa shi da fushin alƙalanci a Najeriya. A yanzu dai wazirin ya amsa kira, har ma wata ƙungiyar 'yan kasuwa ta yanko masa tikitin karan batta da wasu 'yan mun gani muna so a jam'iyyar Lema. Tuni dai matasa ƙarƙashin jagorancin Idris Kalgon suka fara aikin cikar buri na biyu, wato fafatukan ganin waziri ya yi wub da tutar jam'iyya a takarar shugabancin ƙasar Najeriya. Babban burin su Idris Kalgon dai ita ce Waziri Atiku Abubakar ya dafe shugabancin tukunyan Najeriya, ko 'yan ƙasa za su fara ci suna ƙoshi da tsotsar roman demokaradiyya a Najeriya. Labaran yau kenan, sai kuma gobe.